Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da wasu shugabannin ƙasashen duniya suka shirya yin kwakwazo a kan cinikin bayi a zamanin mulkin mallaka, Sarki Charles na Burtaniya ya yi kiran da a mai da hankali wajen koyar darasi daga abubuwan da suka faru a baya. 'Yan takarar shugabancin Amurka biyu, Kamala Harris da Donald Trump, sun gudanar da yaƙin neman zaɓe a jihohin da za su fi jan hankali, ƙasa da mako 2 kafin gudanar da zaɓen da duniya, wato hankalin duniya ya koma kansa. A Najeriya, gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ce tura ta kai bango, jama'a sun fara kare kansu daga 'yan bindiga.
Da yanzu akwai garuruwa da dama da mutanen nan ba su iya shiga saboda matakan da al'umma suka ɗauka. Jami'an tsaron da gare mu a Najeriya jami'an tsaro ne wa'anda ba su isa su iya kare al'umma ba.
To za ku ji ƙarin bayani. Yayin da yawancin sassan Najeriya suka fada cikin duhu sakamakon katsewar wutar lantarki da ake ta fama da shi a baya-bayan nan, Majalisar Wakilan ƙasar ta yi ƙarin haske akan dalilanta na ƙaddamar da bincike.
Abubuwan suna faruwa ba ƙaƙƙautawa. Cikin shekaran da muke, katsewan wutar lantarki ya faru sau takwas. Babu yadda za a yi mu ci gaba da yin amfani da tunaninmu guda ɗaya a koda yaushe don magance matsalar da take yawan faruwa.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Sarki Charles ya buƙaci mahalarta taron ƙoli na ƙasashe renon Ingila, wato Commonwealth, da su dage wajen koyar darasi daga abubuwan da suka faru a baya, ba tare da ya yi magana kai tsaye kan batun diyya ga waɗanda ƙasar ta bautar zamanin cinikin bayi ba. Sarkin ya ce lokaci ya yi da za a mai da hankali wajen nemo hanyoyin samar da daidaito mai ɗorewa a ƙasashen na Commonwealth 56, waɗanda yawancinsu suna da alaƙa da tsohuwar daular Birtaniya. Wasu shugabannin duniya a taron na Samoa sun shirya yin kwakwazo a kan rawar da Birtaniya ta taka a tarihin cinikin bayi da bautar da su a yankin tekun Atlantika tare da neman biyan diyya. Shi ma Firaministan Birtaniyar Sir Keir Starmer ya ce kamata ya yi a mai da hankali kan ƙalubalen da ake fama da su a yanzu da suka hada da tattalin arziki da kuma sauyin yanayi.
Da yanzu akwai
We recognise that, and of course, apologies have already been made.
To sai ku mana afuwa saboda kutsen sautin da aka samu. Ya ce mun amince da wannan batu kuma tuni ma an nemi afuwa game da abubuwan da suka faru. Amma ba abin mamaki ba ne, wannan na ɗaya daga cikin batutuwan da za ka yi ta ji. 'Yan takarar shugabancin Amurka biyu, Kamala Harris da Donald Trump, sun gudanar da yaƙin neman zaɓe a jihohin da za su fi jan hankali domin neman goyon bayan jama'a a kwanakin ƙarshe gabanin zaɓen da za a yi ƙasa da mako 2. Dubban magoya bayan jam'iyyar Kamala Harris ne suka yi dafifi a jihar Georgia, inda mawaƙi Bruce Springsteen ya cashe da kuma ƙarfafa gwiwar mutane su fita su kada ƙuri'a tun yanzu. Bayan shi ma tsohon shugaban ƙasar Barack Obama wato ya yi jawabi kafin ƙirjin bikin Kamala Harris. A can jihar Arizona kuwa, Mr. Trump ne ya yi kira ga al'ummar jihar da kuma Nevada mai maƙwabtaka da su tashi tsaye domin kwato ƙasarsu, yana mai alkawarin yin waje da miliyoyin baƙin haure. Babban lauyan gwamnati a gundumar Los Angeles da ke Amurkan ya ce za a sake yin shari'ar wasu matasa 'yan uwan juna biyu, Eric da Lyle Menendez, bayan kama su da laifin kisan iyayensu a shekarar 1989. Matakin na iya sawa a sake su bayan shafe shekaru 30 a gidan yari. George Gascon ya ce cin zarafin da mahaifinsu ke yi wa babban cikinsu tun yana raye shine babban dalilin ɗaukar wannan mataki na sake yin shari'ar. Nan gaba a yau Juma'a ne alkali zai yanke hukunci akan ko zai amince da shawarar da aka yanke ko kuwa, kafin sanar da sabon hukunci daga baya. Tun farko dai 'yan uwan sun ce sun harbe iyayen nasu ne saboda tsoron kada su kashe su don ɓoye irin cin zarafin da uban ke yi wa babban cikinsu Eric. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin watsa labarai a Lebanon sun ce an kashe wasu 'yan jarida biyu da wani mai sarrafa na'ura ɗaya a wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin Lebanon ɗin. Rahotanni sun ce harin da aka kai ɗazu-ɗazun nan ya auka kan wani gida da ke garin Hasbaya, Inda aka tanada a matsayin masaukin 'yan jarida. Kafar watsa labaran Almayadin ta ce waɗanda aka kashe cikin waɗanda aka kashe hadda wani mai ɗaukar hoto. Isra'ila bata ce ko kan ba game da lamarin. To Isra'ilar ta ce za ta aike da babban jami'in leƙen asirinta zuwa Qatar a ranar Lahadi, wato jibi kenan, domin ƙoƙarin sake farfaɗo da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ana sa ran David Barnea zai gana da jami'an Amurka da kuma Qatar ɗin. Babu tabbacin ko Hamas za ta halarta. Sabon yunkurin diflomasiyyar dai na ƙoƙarin kawo ƙarshen fada da kuma ganin an sako sauran mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza ya zo ne bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai yankin. Wani jami'in Hamas da ya magana bayan tattaunawa a birnin Alkahira ya shaidawa manema labarai cewa a shirye ƙungiyar take ta daina fada da Isra'ila matsawar ta amince da yarjejeniya. Mr. Netanyahu ya yi maraba da shigar Masar cikin tattaunawar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don jin rahotannin da muke tafe da su, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, Sarki Charles ya buƙaci mahalarta taron koli na ƙasashe renon Ingila wato Commonwealth da su dage wajen koyon darasi daga irin abubuwan da suka faru a baya, ba tare da ya yi magana kai tsaye kan batun diya ga waɗanda ƙasar ta bautar zamanin cinikin bayi ba. Sarkin ya ce lokaci ya yi da za a mayar da hankali wajen nemo hanyoyin samar da daidaito mai ɗorewa a ƙasashen na Commonwealth 56, waɗanda yawancinsu suna da alaƙa da tsohuwar daular Birtaniya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin shugabannin ƙasashen da suka halarci taron da ke gudana a Samoa don muhawara kan batun biyan diyya kan rawar da Birtaniya ta taka, kamar yadda tarihi ya nuna, kan cinikin bayi daga Afirka zuwa Turai. Sai dai a lokacin da yake jawabinsa a yayin taron, Sarki Charles ya ce dukkan wani rashin daidaito da ke akwai a tsakanin al'umma dole ne a kawar da shi ta hanyar gyara kuskuren da aka yi a baya.
I understand from listening to people across the Commonwealth.
Na fahimci yadda ƙasashen renon Ingila ke ji tun daga jawaban da mutane suka gabatar kan abubuwan da suka gabata ke damun mu. Abu ne mai matuƙar muhimmanci mu fahimci tarihinmu, domin hakan ne zai taimaka mana wajen samun gobe mai kyau. Misali, idan akwai rashin daidaito, musamman wajen samun ingantaccen ilimi da koyar da sana'o'in hannu da samar da aikin yi ko ingantattun cibiyoyin lafiya, dole ne mu samar da hanyoyin da suka kamata mu kawo ƙarshen su ta hanyar magance su.
We must find the right ways and the right language to address them.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya shaida wa BBC cewar cinikin bayi abin ƙi ne matuƙa gaya, sai dai ya yi burus da bayar da haƙuri kan irin rawar da ƙasarsa ta taka kan cinikin bayin. Sai dai wasu na da ra'ayin cewar yanayin da Birtaniya ke bibiyar lamarin, musamman cinikin bayi daga Afirka zuwa Turai, ya zame musu tamkar wani gwaji wajen rungumar sauyin da zamani ya kawo, yayin da wasu ƙasashen Turai da wasu daga cikin hukumomin Birtaniya suka fara amsa irin wannan rawa da suka taka ta cinikin bayin.
To gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta bayyana dalilin ɗaukar matakin takaita ayarin motocin ministoci da rage yawan jami'an tsaron da ke gidajensu. A ranar Laraba ne gwamnatin Najeriya ta takaita yawan motocin zuwa guda uku da kuma takaita yawan jami'an tsaron da ke kare su zuwa guda biyar, a wani mataki da gwamnatin ke ɗauka domin wato tsuke bakin aljihu. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, kuma ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Kwanan nan, musamman ganin yadda aka riƙa samun kiraye-kiraye akan cewa akwai wasu jami'an gwamnati da suke nuna kamar facaka da dukiyar al'umma ta hanyar amfani da dogayen jerin gwanon motoci da jami'an tsaro, ya sa shi shugaban ƙasa ya ba da wannan sabon umarni na cewa a rage adadin motoci da suke da kowane jami'in gwamnati yake amfani da shi, sannan a rage yawan jami'an tsaron da suke bin su. Za a ga cewa akwai wato buƙatar jami'an tsaro a wasu wurare, amma sai a ga cewa waɗanda suke gadin.
Manyan mutane ga su nan burjik da yawa.
To, wani zai ce me yasa shugaban ba zai fara da shi ba, ganin cewa a baya an ta cece kuce kan irin yawan motoci?
Ai shi sa Malawal na ce maka ta kansa ya fara wajen rage adadin mutanen da suke tafiya da shi, kuma ko a jerin gwanon motocin shugaban kasa yadda muka tarar ana amfani da su, in aka tambayi masana abin za su gaya maka, ko waɗanda suka san yadda abin yake a da, cewa an rage ƙwarai da gaske, domin yanzu manyan jami'an gwamnati da dama waɗanda a da suna tafiya da kowa a cikin motar shi daban, yanzu za ka ga ana haɗuwa mutum biyu, mutum uku a mota guda.
Amma wasu na ganin yawan ma'aikatu ma wata ɗawainiya ce kan gwamnati, kusan ƙari ma aka yi.
A'a, gaskiya ba a ƙara ba, domin ka kula an cire wasu ma'aikatan, an rage a cikin ma'aikatan da ake da su, an rage yawan su, ba wai an ƙara ba ne, ba a ƙara yawan ma'aikatu ba.
Ɗaya daga cikin matakan shine na jami'an tsaro. To amma wani zai ce har a ce ɗan sanda biyar, kwanan baya akwai gwamna da yake cewa kusan ƙaramar hukuma ɗaya ma jami'an sanda 32 ne ke gadin garuruwa kusan 200.
Mara abubuwan da kaɗan kaɗan za a samu gyara. Yawanci abubuwa ba ka iya cewa an warware su gaba ɗaya lokaci ɗaya. Abun canji ne matuƙa aka samu mai girma wanda wasu da yawa ba su taɓa tunanin za a iya yin hakan ba. A da za ka ga wani a gidansa za ka je ka tarar da yana da jami'an tsaro sama da guda biyar, fiye da 10 suna biye da shi duk inda za shi.
To wani sauyin shine na ministoci, kowane irin mizani aka yi la'akari da shi?
Sauyin ministoci ai wannan garan bawul ne na gwamnati, domin abu ne ita gwamnati sai ana yi ana tafiya ana duba ina ne ya kamata a samu a gyara, ina ne ya kamata a ɗan yi garan bawul domin abubuwan su fi tafiya yadda ya kamata.
Wasu za su ce kusan fannonin da suka fi damun al'umma ba nan aka taɓa ba.
A'a, ai ko ba za a ce ba a taɓa fannonin da suka damu al'umma ba. Ai in ka duba ka ga yanzu misali, ka ga ai an yi canji a ministan ilimi ne, an yi canji a ɓangaren tattalin arziki din, tunda an cire ministan da take kula da harkokin kasuwanci da sanya hannun jari, an kawo sabuwa, sannan ita an maida ta kuma ma'aikatar kuɗi, wanda a da ministan kuɗi mutum ɗaya ne, ministan ma'aikatar zuba hannun jari da kasuwanci da masana'antu duka mutum ɗaya ne. To kaga wannan ai babban garan bawul ne.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya ne, amma wannan karan kan batun da ya shafi wutar lantarki. Inda Majalisar Wakilan ƙasar ta yi ƙarin bayani akan umarnin da ta ba wa kwamitin ta mai lura da wutar lantarki da ya binciki dalilin da ya sa babban layin wutar lantarkin ƙasar ke yawan samun matsala, al'amarin da ke janyo katsewar lantarki a sassan ƙasar da dama. Majalisar ta nemi kwamitin ya gabatar da rahoto nan da makonni 3 masu zuwa. Honorable Mansur Manu Soro da ke wakiltar mazaɓar Darazo da Ganjuwa a jihar Bauchi a Majalisar Wakilan Najeriya, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
So wannan kuduri da muka kawo, mun kawo shi ne a ƙarƙashin wato ainihin doka ta gaggawa, kuma majalisa ta amince da wannan kuduri, ta kuma nemi kwamitinmu da ke kula da harkan wutar lantarki na ƙasa akan su yi bincike mai zurfi, su kuma gane menene yake yawan jawo faruwan wayannan abubuwa. Abubuwan suna faruwa ba ƙaƙƙautawa cikin shekaran da muke ciki a yanzu haka, a kawo yanzu a wannan katsewan wutar lantarki na ƙasa da ake kira National Grid Collapse ya faru sau takwas. So abu ne wanda kusan za mu ce ita hukumar TCN da ita kanta ma'aikatan wuta ɗin na ƙasa kaman ba sa ɗaukan matakan da ya kamata wajen ɗauka don magance faruwar haka a gaba. Babu yadda za a yi mu ci gaba da yin amfani da tunaninmu guda ɗaya a koda yaushe don magance matsalar da take yawan faruwa. Wannan abun ba za a iya magance shi ba.
To yanzu takamaimai waɗanne abubuwa ne shi wannan kwamitin zai mai da hankali a kai?
So zai duba ya ga menene yake jawo wannan yawan faruwan wayannan abubuwa ɗin, kuma zai kawo shawarwari wa ita majalisa akan ɗaukan matakan da ya kamata a yi domin ganin cewa an magance wannan abun. A hakikanin gaskiya ba zai yiwu mu a yanda muke a yankin arewacin Najeriya mu ce za mu jira wai sai an kawo mana man fetur daga kudancin Najeriya.
Ce sai mun jira an kawo mana wutar lantarki ɗoriya akan man fetur ɗin daga kudancin Najeriya. Akwai ɓangaren abin da ya shafi renewable energy. Muna da hasken rana. A zo a kafa wato ainihin cibiyoyi na wuta da yake amfani da hasken rana. Muna da shi in abundance a arewacin Najeriya, isasshe wanda ya ishe mu.
Gwamnatin tarayya ce ya kamata ta yi wannan ko gwamnatocin jihohi?
Gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwan gwamnatin jihohi ya kamata a yi wannan abu. Ba yanzu in kin je kamfanin siminti na Dangote a Obajana baya buƙatar wutar lantarki daga NEPA. Ya kafa wutar lantarki nashi na kanshi. So idan 'yan kasuwa za su iya irin wayannan abubuwan, menene zai hana gwamnatoci ba za su iya haɗuwa a ce su sun yi irin wannan wa mutanen ƙasa ba?
Kana ganin wannan ita ce zata wannan shine zai shawo kan wannan matsalar katsewar wutar lantarki?
So ya zama wajibi. Yana ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka na dindindin. Kin san a koda yaushe in akwai damuwa a ƙasa, to a turanci akwai matakai da ake ɗauka na gaggawa na yanzu, akwai na tsaka-tsaki, akwai kuma na dogon zango. To wannan yana zai iya faɗowa cikin mataki na tsaka-tsaki da kuma na dogon zango domin mu ga cewa wannan matsalar da mu muke ciki mun magance shi, 'ya'yanmu ba su tashi sun same shi ba.
Honorable Mansur Manu Soro kenan, dan majalisar wakilai a Najeriya. To da yake wannan batu na katsewar wutar lantarki na daga cikin batutuwan da suka fi damun 'yan Najeriya a wannan hali da ake ciki, ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A 'yan kwanakin nan, 'yan Najeriya sun sake tsintar kansu cikin wani yanayi na matsanancin wahalar rashin lantarki, inda babban layin wuta ke lalacewa akai-akai, al'amarin da ke jefa 'yan ƙasar, musamman yankin Arewa, cikin duhu na tsawon kwanaki.
Tamkar ma babu wuta a Najeriya, sai dai ka ta ganin falwayoyi da wayarin suna a kan hanya, amma in ka ga wuta to ka tabbata cewar janareta ne mutane suka tada ko kuma sola ce.
Wannan al'amari ya kassara harkokin kasuwanci da haifar da asarar kayayyaki, musamman sana'o'i da harkokin da ba sa yiwuwa sai da lantarki.
Musamman wani lokaci ma na zafi, in ana mu'amala ta asibiti da ku da kuke aiki da kuma marasa lafiya da kuma wanda suke zuwa dubiya, gaskiya abu ne da yana cikin condition ɗin da ya kamata a ce akwai wannan wutar.
Shin ya wannan matsalar ta shafe ku? Sai yaushe 'yan Najeriya za su daina kukan rashin lantarki da ko da kuɗinka sai da rabo? Me gwamnati ke yi domin wadata 'yan ƙasar ko kawo al'ummar ta sauƙi? Waɗannan kaɗan ne daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da mun shiga shirin da za mu kawo muku da maraicen yau Juma'a, sai ku aiko mana da sakonninku ta hanyoyin da aka saba. Yanzu haka agogo a Najeriya na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku hirar da muka yi da gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda. To idan muka je jamhuriyar Nijar, kamfanin haƙar uranium na ƙasar Faransa wato Orano zai rufe kamfanin na Arlit da ke arewacin ƙasar ta Nijar a ranar 31 ga watan Oktoba, wato wannan wata kenan, sakamakon ƙarancin kuɗi. A ranar 20 ga watan Yuni ne gwamnatin mulkin sojin Nijar ta soke izinin Orano na gudanar da aikin haƙar uranium a arewa maso gabashin ƙasar ta Sahel. Ana tunanin yankin na ɗaya daga cikin wuraren da suka fi yawan ma'adanin uranium a duniya. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Katafaren kamfanin Uranium na ƙasar Faransa ya sanar da dakatar da samar da sinadarin uranium a Nijar daga ranar 31 ga watan Oktoba. A ranar Laraba 23 ga watan Oktoba nan ne kakakin kamfanin ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa cewa saboda rashin samun damar fitar da kayayyakin zuwa ƙasashen waje sakamakon rufe iyakokin da ke tsakanin Nijar da Benin tun daga watan Yulin 2023, reshen ta na cikin gida na cikin matsananciyar matsala kuɗi. Dole ne a rufe reshen na Arlita arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An ɗauki matakin ne a ranar Laraba 23 ga watan nan na Oktoba da muke ciki a wani taron kwamitin gudanarwa na kamfanin, wanda wakilan kamfanin 'yan ƙasar Nijar da ke da kashi 37 cikin 100 a Somayar ba su samu shiga ba. Har ila yau ana toshe fitar da sinadarin uranium da Orano ke haƙowa a cikin ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin 2023. Duk da ƙoƙarin da aka yi na ganin an daƙile lamarin, Da kuma duk shawarwarin da suka bayar ba a amsa musu ba, in ji kakakin Orano a hirar shi da AFP. Har yanzu dai Yamai ta ƙi ta buɗe kan iyakarta da ƙasar Benin. Kuma hukumomin juyin mulkin ba su mayar da martani ba kan wasu shawarwarin da kamfanin ya bayar. A kowane hali, wannan shine abin da kamfanin ya bayyana, wanda ya samu kansa da tan 1,050 na uranium a jibge da aka kiyasta kuɗinsa a euro miliyan 300. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a ranar 26 ga watan Yulin 2023, dangantaka tsakanin Orano da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kasance mai wahala. Bayan dakatarwar da aka fara yi na samar da ƙarfen na uranium tsakanin Satumba 2023 zuwa Fabrairun 2024 saboda rashin damar shigo da abubuwan da ake amfani da su na sinadarai. An kuma karɓewa kamfanin izinin gudanar da aikinsa na Imouraren a watan Yulin da ya gabata, wanda ya jawo masa asarar darajar euro miliyan 133 a watanni 6 na farko. A ƙarshe, a watan da ya gabata ne Majalisar Ministocin Nijar ta amince da wani aiki na samar da sabon kamfanin uranium na Nijar ba tare da bayar da ƙarin bayani ba a wannan mataki. Gwamnatin Nijar dai na ci gaba da takun saƙa tsakaninta da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya tun bayan da ta ƙwace mulki a watan Yulin na shekarar bara, tare da kulla alaƙa ta kud da kud da ƙasashen Rasha, China, Iran da Turkiya. A ranar 22 ga watan Oktoba nan da muke ciki, Nijar da Turkiya sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don bunƙasa haɗin gwiwa a fannin ma'adanai.
A gaida Cimaila Yusufu daga Jamhuriyar Nijar. Yanzu bari mu je Jamhuriyar Kamaru, inda al'umma a ƙasar ke ci gaba da kokawa kan rashin ingancin hanyoyi, lamarin da ke haifar da yawan haɗura. A lokacin da wasu ke ɗora alhakin hakan akan taɓarɓarewa da lalacewar tituna, wasu kuma da yana zargin sakacin direbobi da kuma naƙasu da jami'an kula da kiyaye haɗura wajen aikinsu. Alƙalman ma'aikatar kula da harkokin cikin gida sun tabbatar da cewa a cikin watanni 7 na farkon wannan shekara an samu haɗura sama da 3,000 a faɗin Kamaru, kuma kusan ko da yaushe sai an samu asarar rayuka. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
Kusan haɗuran ababen hawa a Kamaru na hanyar yin gogayya da bullowar wata annoba wurin janyo ajalin jama'a. Allah kiyaye hanya ta zama kalmar da ake furta ma duk wanda ya tashi ya fita daga gidan shi a cikin motar shi ne ko kuma a'a motar haya zai shiga a cikin gari ne ko kuma a'a balaguro zai yi zuwa wani gari daban. Alal misali, a jere a cikin makonni 2 wasu mutane 15 ne suka mutu a cikin motar kasuwa bayan sun tashi daga Samilma zuwa Yawunde suka yi karo da wata tirela. A birnin Yawunde kuma wata babbar mota ce da birkinta ya tsinke ta bi wata ɗaliba 'yar shekara 23 a duniya mai ɗauke kuma da wani jariri a hannunta. Lokacin da ta ga zuwan hatsarin ta gudu, amma kuma motar ta bi ta mafakarta ta markaɗe ta. Sai dai gabanin haka ya faru, ita ɗalibar ta ceci ran jaririn da ke hannunta inda ta yi jifa da shi. Hatsarin baya-bayan nan a Yawunde kuma shine na wani babban kwantena da ya suɓulo daga kan wata babbar mota akan wasu ƙananan motoci biyu ɗauke da ma'aikata da ɗalibai da sanyin safiya za su tafi wurin aiki da kuma makaranta. A take a nan mutane uku suka mutu. Dalilai da dama ne kuma suke haddasa waɗannan haɗurran.
Tout le monde travaille seulement, il n'avoit pas à manger, quelqu'un sort de chez lui, il a les problèmes, il a les nerfs partout.
Ya ce mutum na aiki ne kawai ba tare da yana samun abinci ba, kuma ga matsaloli ta rayuwa da ake fama da su, mutum ya fita gida jijiyoyin kanshi duka a tashe, kuma ga shi yana tuƙi, me zai faru a nan idan ba hatsari ba?
Il sort de la maison, il est énervé. Donc voilà, en cas d'un problème,
Nous, on n'a pas d'abord des routes, il faut commencer. Et puis le peu qu'on a, on n'arrange pas. Tous les jours, on verse les graviers, on verse le sable.
Ya ce farkon farawa ma babu hanyoyi ingantattu, waɗanda kuma ake da su ba a alkintawa.
Après 2 jours, les pluies défont ça. Non, on attend les accidents tous les jours.
In ma aikin hanyar za a yi, kawai sai a zuba ƙananan duwatsu domin ɓadda ƙura, bayan kwana 2 idan aka yi ruwan sama ya wanke tas.
Les chauffeurs de camions qui sont formés sur le tas n'ont pas une connaissance, une parfaite maîtrise du code de la route.
Ya ce direbobin manyan motoci da ba su samu horon tuƙi a inda ya dace ba, ba sa sanin ƙa'idojin tuƙi, abin da ke dinga haddasa haɗarurruka kenan.
Voilà pourquoi nous assistons à
Sakamakon waɗannan haɗurran da suka ɗara 3,000 a cikin watanni 7, ya kai ga mutane 256 ne suka mutu. Sama da wannan adadin kuma suka jikkata. Matakan da hukumomi suka ɗauka da farko shine dakatar da zirga-zirgar manyan motoci da rana a cikin gari.
Da kuma tabbatar da ingancin mota ga jami'an kiyaye hatsura da wasu matakan kuma. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnan jihar Katsina a Najeriya ya ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a kiraye-kirayen da yake yi wa jama'a musamman a jiharsa na su tashi su fara kare kansu daga 'yan bindiga. Dr. Dikko Umaru Radda ya ce yanzu haka akwai garuruwa da dama a jiharsa inda 'yan bindigar ba su isa su shiga ba saboda matakan kare kai da mazaunansu suka ɗauka. Ya bayyana hakan ne a hirarsu da Rabi'atu Kabir Runka, inda ya fara da yin ƙarin haske kan dalilansa na yin wannan kira.
Abin da muke faɗa ba muna faɗan cewa mutane su tashi su ɗauki makamai ko su kare. Abin da muke faɗa shine jami'an tsaron da gare mu a Najeriya jami'an tsaro ne wa'anda ba su isa su iya kare al'umma ba. Abin da muka kira ga al'umma shine matasansu su ba mu su mu horar da su, mu ba su abubuwan da za su fara iya ba da tsaro ga kawunan su kafin jami'an tsaro su iya kawowa inda suke. Sannan kuma mu ba su training wanda ya kamata mu ba su, wanda idan suna da irin wannan training ɗin za su iya yin haɓɓasa kafin jami'an tsaro su zo. Yanzu wannan abun ai kwalliyar ta cimma kuɗin sabulu, saboda yanzu akwai garuruwa da dama da mutanen nan ba su iya shiga saboda matakan da al'umma suka ɗauka. Abin da ke da takaici shine za ka je ka iske garin da ke da mutum 500, 1,000, 2,000, yaran nan sun shiga su uku ko huɗu da bindiga ɗaya ko bindiga biyu sun hartsuna dukkan mutanen da ke cikin garin nan.
Amma idan aka jiyo gwamnatoci suna faɗin irin mutane su tashi su kare kansu, shin baka ganin wannan wata gazawa ce daga ɓangaren gwamnatoci?
Ato abin da dai muka faɗa tun farko ba mu ba da shi a ɓoye ba, mun faɗa cewa jami'an tsaron da ke Najeriya sun yi ƙarancin da za su iya ba da tsaron da ya kamata su ba da. Wannan shine dalilin da ya sa a jihar Katsina da muka hau gwamnati muka kafa Katsina Community Watch. Muka ga mu ɗauki matasa mu horar da su, mu ba su kayan aiki su tallafa ma jami'an tsaron da ke akwai.
To amma waɗannan jami'an tsaron naku na jihohi da kuka ɗauka, wasu rahotanni na cewa sukan ci zarafin al'ummar da suke tare da su. Misali, zaka ga ko suna shari'a a wasu wurare ko su je su ɗauki mutum ba tare da bin matakin shari'a ba su yanke masa hukunci.
To mu dai a jihar Katsina mun shirya ƙa'idoji, akwai doka da ke guiding ɗinsu, so duk abin da ake yi bisa doka ake yin shi. Amma dama rahoto na cin zarafi ai ba ga jami'an mu kaɗai aka fara shi. An yi ma sojoji, an yi ma 'yan sanda, kuma abin da za mu lura ai aikin nan al'umma ne ke yin su.
Babu wasu matakai da za ku ɗauka wajen ganin ƙila ko a bincike su a ga ko akwai wannan zarge-zargen su zama gaske?
Mu dai duk inda aka ce mamu wani ya yi wani abu to muna bincika. Yanzu haka maganar da muke yi akwai jami'inmu wanda muka kama saboda wani laifi da ya yi, yana can zai fuskanci shari'a. So wa'annan abubuwan ana yin su duk inda aka kama ana ɗaukan mataki, amma inda ba a kama ba kuma zargi ne, kuma ba ka rasa shi wannan yaƙin da muke yi, kana yaƙar ɗan ta'adda shi ma yana yaƙar ka.
Gwamnan Katsina Dikko Radda kuma Buhari Fage da labarin wasanni.
A wasannin mako na 11 a gasar La Liga a gobe Asabar ne za a yi fafatawa El Clasico tsakanin Real Madrid da kuma Barcelona wanda za a yi a Santiago. Real Madrid ta ci Barcelona sau huɗu a haduwar da suka yi a baya a duka gasanni. Idan suka ci wannan El Clasico zai zama sau biyar kenan a jere. Rabon da a yi wa Barcelona hakan tun shekara 59 baya. Barcelona ta buga wasanni 26 ba tare da ta yi canja ras ba, ta ci 21 ta yi rashin nasara biyar tun daga watan Maris. Duka ƙungiyoyin sun nuna bajinta a gasar zakarun Turai da aka fafata a tsakiyar mako. A ranar Litinin mai zuwa ne za a bikin ba da kyautar gwarazan ƙwallon ƙafa ta duniya ta Ballon d'Or a 2024. Za a yi bikin ne a birnin Paris na Faransa kamar yadda aka saba. Wannan ne karo na 68 da za a yi bikin, wanda mujallar France Football ke shiryawa kowace shekara tun daga 1956.
To gaida Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni a taƙaice. Zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Sai ku garzaya shafinmu na intanet domin samun labaran da muka wallafa, bbchausa.com kenan. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shi da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC. Mu haɗa a hantsi.